الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. والله أكبر عدد ما صام صائم وأفطر. الله أكبر ما دعا الله داع وشكر. الله أكبر ما تاب تائب واستغفر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. يا ابن آدم، أحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك ملاقيه، وكن كما شئت فكما تدين تدان، والجزاء من جنس العمل. واعلم يا عبد الله أن البر لا يبلى، وأن الإثم لا ينسى، وأن الديان لا ينام. أما بعد، عباد الله، فاتقوا الله في الغيب والشهادة تفوزوا بالحسنى وزيادة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. نحمد الله جل وعلا أن أتم لنا الصيام والقيام، ونسأله جل وعلا أن يجعلنا وإياكم من المقبولين، وأن نكون ممن صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا. قال صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. عباد الله، الوصية لنا في يومنا هذا إظهار الفرح والسرور بتمام هذا الشهر وإدراك هذا العيد المبارك. قال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Alhamdulillah, yabo da godiya su tabbata ga Allah ta'ala akan dukkanin ihsanin shi. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan datarwar shi da kuma ni'imomin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi girma akan kowa, akan komi. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna ƙara yaban shi, muna jinjina mishi. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah a fake da kuma a bayyane. Za mu rabauta da aljanna da kuma ƙari, shine yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala yake cewa: ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah, gaskiyar jin tsoron Allah. Kada ku yarda ku mutu sai kuna musulmi. Allah ta'ala ka samu daga cikin musulmi. Ya ku bayin Allah, mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan ya cika mana wannan ni'ima ta azumi da ni'ima ta salloli. Na roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi dukkanin ayyukansu na alkhairi a cikin wannan wata, a cikin wannan kwanaki masu albarka. Mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu daga cikin wanda suka azumci wannan wata, suka yi tsayuwa a cikin wannan wata, suna masu imani, suna masu idan Allah shi kadai, suna masu neman sakamako a wajen Allah shi kadai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani, yana mai neman sakamako a wajen Allah shi kadai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya tsaya a cikin wannan wata na Ramadan yayi sallah ta dare ko tarawihi ko tahajjud ko qiyamul layl, yana mai imani, yana mai neman sakamako a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala ya gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Ya ku bayin Allah, wasiyar mu a wannan yini mai girma, wannan yini mai albarka, shine mu zamanto masu bayyana farin ciki da murna da jin daɗi da bushasha ta fuska, saboda cikar wannan ni'ima ta azumin wannan wata da kuma riskar wannan idi mai albarka da Allah ta'ala ya ba mu dama. Allah ta'ala yake cewa: ka ce musu da falala da rahama da Allah ta'ala ya muku, ku zamanto masu farin ciki. Wannan shi yafi komai alkhairi.
A cikin abin da kuke nema a cikin wannan duniya. Ya ku bayin Allah, mu nemi kusanci zuwa ga Allah Ta'ala a cikin wannan kwanaki, musamman wannan rana ta Idi, ta hanyar nuna farin ciki da kuma morar abubuwa wanda Allah Ta'ala ya halatta mana, da kuma yalwata ma iyali da dukkanin 'yan uwa da abokan arziki daga kyaututtuka da sadaka da dukkanin ayyuka na alkhairi, domin mu shigar da farin ciki a cikin rayuka da zukata na musulmi, na daga 'ya'yanmu da matattakinmu da sauran makusanta da abokan arziki da 'yan uwa na musulunci. Ya ku 'yan uwa musulmi, yana da kyau ga kowane mumini a cikin wannan rana ya zamanto mai yin afuwa, ya zamanto mai yahewa, mai kau da kai da mantawa daga dukkanin wasu kusakuri da suka gabata tsakanin shi da 'yan uwan shi musulmi, ya yafe musu. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son masu afuwa, masu yahewa. Allah yake cewa: "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra wad dharra wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin." Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mu yi rige-rige, mu yi gaugawa zuwa ayyuka wanda za mu samu yarda Allah, mu samu shiga aljanna Allah wadda Allah Ta'ala ya tanadi. Sai ya bayani cewa ya yi tanadinta ne ga masu tsoron Allah. Su waye masu tsoron Allah? Daga cikin sufofi da alamomi na masu tsoron Allah, Allah ya ce: "Wal afina anin nas." Su ne masu afuwa, masu yahiya, masu kau da kai, masu mantawa da duk wani kuskure dan uwansa ya musu, sai su yahe su manta. Allah Ta'ala yana son masu kyautatawa, su ne masu yahewa. Ko an neme ka ko ba a neme ka ba, an neme ki ba a neme ki ba, yar uwarki ta miki kuskure, dan uwanka ya ma kuskure, ka yafe mishi dan kai ma Allah Ta'ala ya yafe maka. Allah Ta'ala ya kira mu a wani waje yake cewa ku yi afuwa, ku yahe, ku kau da kai, ku manta. Ku ba kwa san Allah Ta'ala ya gafarta muku? Allah Ta'ala ya gafarta mana. Ya ku yan uwa musulmi, a cikin wannan kwana, wato kwanaki ne na sada zumunta. Allah Ta'ala ya sa mu daga cikin masu sada zumunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadar da zumunta da kyawawan ɗabi'u da kuma kyakkyawan makwabtaka, kyautata makwabtaka, yana daga cikin abin da yake raya al'umma su rayu cikin albarka da arziki da wadata, kuma yana daga cikin abin da ke ƙara ma bawa tsawo a cikin shekarun shi. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi. Al'allama Albani ya bibiyi hanyoyin hadisi, ya ce hadisi ne ingantacce. Ya ku yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana ba mu labari a cikin wani hadisi, yake cewa mafi alkhairin sadaka, sadaka da kama dan uwanka na jini, shi kuma mutum ne wanda yake shu'umi, mai wuyar sha'ani, mai wuyar al'amari, amma kai sai ka kau da kai, ba ruwanka, ka yi dan Allah, ka yi dan zumunci. Ma'aikin Allah ya ce babu sadaka wadda ta kai wannan. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi, Al'allama Albani yake cewa hadisi ne ingantacce. Ya ku yan uwa musulmi, yana daga cikin abin da ya kamata mu ma junan mu wasiya a cikin wannan rana, babbar rana, ranar Idi, ranar nuna godiya da farin ciki ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya wadatar da mu, ya kawo mu wannan azumi, muka azumce shi baki ɗaya, muka samu kan a cikin wannan rana. Daga cikin mafi muhimmancin wasiya shine kowanne daga cikin mu ya tsarkake zuciyar shi daga ƙiyayya da hassada da kyama ta babu gaira babu dalili. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ɗayan ku ba zai yi imani ba, ma'ana imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ƴan uwan shi abin da yake so ma kanshi na alkhairi. Kenan wannan kaga dole sai an cire hassada, sai an cire kyashi, sai an cire kyama, sai an cire kiyayya ta babu gaira babu dalili. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim. Ya ku yan uwa musulmi, yana daga cikin abubuwa masu girman gaske, abubuwa masu muhimmanci, abin da zai taimaka ma bawa a addinin shi da duniyar shi, shine mutum ya guji shiga cikin al'amuran mutane wanda ba sa shi ba, musamman abin da ba wani abin addini ba, ba wani abin neman lada ba, al'amari ne wanda yake banci mutane, sai ka ce ta kowace hanya sai ka haɗa kwar ka shiga. Mu nisanci wannan. Idan mun nisanci wannan, kubuta ce ga addininmu da duniyarmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa yana daga cikin kyautatuwar addinin mutum ya bar duk abin da ba zai amfane shi ba, ba a sa shi ba, ba zai amfane shi ba, to ka bar shi. Yana daga cikin abin da zai kyautata maka addininka. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, Al'allama Albani yake cewa hadisi ne ingantacce. Ya ku yan uwa musulmi, daga cikin manyan wasiyoyi a cikin wannan yini mai albarka, mu zamanto masu wato kawo daidaito da gyara a tsakankaninmu. Duk inda ka ji labarin wata baraka tsakanin wane da wane, ko tsakanin wance da wance, ko tsakanin suwane da suwane, ko ɗaiɗaikun mutane, ko jama'a, ko unguwa da unguwa, ko gari da gari, ko ma tsakanin wane da wane ne, yana daga cikin mayan ayyuka na ibada wanda ake samun kusanci zuwa ga Allah da shi, shine ka kawo sulhu, Musamman ma tsakankanin abin da suke makusanta, yan uwan jini. Idan ka kawo sulhu, wannan aiki ne mai girma. Yana daga cikin abin da wato yasa aka shar'anta wannan idi, dan a hadu, a taru, a yi kadazo, a gaisa, a yi musafaha. Wanda ya shekara ko ya watanni ko ya kwanaki yana gaba da yan uwan shi, yana gaba da dan uwan shi, sai ya fuskanci dan uwan shi, ya miƙa mishi hannu, shi ma ya bashi hannu, ya kalle shi, kowa ya fara'a, kowa ya sake huska. Allah ta'ala ya musu gafara, musamman ma kuma makusantan juna. To da haka mu yafe ma juna, mu sada zumunta tsakanin musulmi, ko zumunci na jini ko zumunci na musulunci, mu sada shi, mu dinga ziyartar juna, mu sada zumuntanmu, mu yada sallama, mu dinga yi ma juna sallama, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Idan mun yi wannan, za mu zamanto daga cikin wanda suka samu dalilai na shiga aljanna. Allah ta'ala yake cewa ku yi afuwa, ku yahe, ku kau da kai, ku ba kwa san Allah ta'ala ya gafarta muku? Allah ta'ala yake cewa Allah mai gafara ne, mai rahama ne ga mutumin da shi ma ya yafe, ya kau da kai, ya bar wani abin da aka mashi na kuskure. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa a cikin hadisi: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama, ku watsa sallama, wa silul arham, ku sada zumuntarku, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah cikin dare lokacin da mutane suke cikin bacci, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna Allah cikin aminci. Wannan hadisi Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka fitar da shi, hadisi ne ingantacce, kamar yadda al'allama ya bi shi ya ce hadisi ne ingantacce. Ya ku yan uwa musulmi, daga cikin manyan manyan wasiyoyi akwai wasiya da cewa mu kyautata ma iyayenmu, mu yi biyayya ga iyayenmu, mu girmama iyayenmu, mu mutunta su, mu kimanta su, mu ba su dukkanin haƙoƙinsu, ko sun nema ko ba su nema ba, domin wannan wajibi ne wanda Allah ta'ala ya ɗora mana. Allah ta'ala yake cewa: ya kai bawan Allah, ka bauta ma Allah, kada ka hada shi da kowa, kada ka hada shi da komai. Iyaye guda biyu kuma ka musu biyayya, ka kyautata musu, ka mutunta su, ka kimanta su, ka girmama su. Wannan nauyi ne na tilas aka dora ma, sai ka ɗauka, ba zabi ba ne, ba sai ka ga dama ba. Wannan aya ta cikin Suratul Nisa, aya ta 36. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wasiya da cewa wato mu zamanto masu kyakkyawan mu'amala. Yake cewa mutumin da ya mulmushi ga huskar dan uwan shi musulmi, wannan sadaka ce, ba taro ba sisi. Kawai ka ribi mutum ka yi mulmushi, ya yi mulmushi, kowa ya samu lada. Wannan hadisi ne ingantacce. Shi yasa Jarir dan Abdullahi al-Bajali yake cewa tunda na musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ban taba kwankwasa mishi ƙofa ba ya kore ne ya ce tahi ba yanzu ba. Sannan kuma bai taba gani na ba face sai ya yi mulmushi, ni ma na yi mulmushi. Wannan daga cikin mayan al'amura ne masu sauƙi, kuma daga cikin ayyuka na lada. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Ya ku yan musulmi, a gurguje, daga cikin wasiyoyi a cikin wannan rana mai albarka akwai kyautata ma mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle mafi soyuwar ku a wajen Allah gaba ɗayan ku, mazan ku da mata, manya da yara, shine wanda ya fi amfana ma mutane. Duk wanda ya unwani cikin mutane, ya unwana ma wancan, ya unwana ma wancan, ko an mishi ko ba a mishi ba, an gyara mishi ba a gyara mishi ba, ya san shi bai san shi ba, na kusa ko na nesa, wannan shine Allah tabaraka ta'ala ya fi ƙauna. Sai yake cewa mafi alkhairin ayyuka shine ka cusa farin ciki a cikin zuciyar dan uwanka musulmi. Shine mafi alkhairin ayyuka. Dan uwanka musulmi ka cusa masa farin ciki, ba neman ka cusa masa takaici ba ko damuwa ko wani bacin rai. Wannan hadisi Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin Mu'jamul Kabir. Al-Allama Albani ke cewa hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahihul Jami. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni na kwammace ma in yi kai kawo tsakanin mutane guda biyu dan in shirya su, in sulhunta su, in gyara su bayan samun baraka, bayan samun matsala. Na hisan shi akan in yi itikafi cikin wannan masallacin nawa. Ma'aikin Allah ya ce mutane guda biyu ko bangarori biyu suna samun matsala, suna gaba, suna kyamar juna, in yi kai kawo in samu in daidaita su, shi na fi so akan in yi itikafi cikin wannan masallacin na wata guda, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin na cikin Mu'jam Tabarani, Mu'jam Kabir. Al-Allama Albani ya ce hadisi ne hasan. Ya ku yan uwa musulmi, daga cikin wasiya mai mahimmanci a cikin wannan yini mai albarka, yin addu'a ga garuruwanmu da ƙasanmu da gidajenmu, domin ba mu da ƙasa sai ita, ba mu da gidaje sai su, ba mu da anguwanni sai wannan, ba mu da garuruwa sai wannan. Saboda haka idan mun yi addu'a, Allah ta'ala ya ba mu lahiya, ya ba mu zaman lahiya, ya ba mu aminci, ya ba mu amana, za mu samu damar bauta Allah, za mu samu damar kai kawo wajen neman abincinmu. Mai noma zai yi noma, mai kiwo zai yi kiwo, mai kasuwa zai yi kasuwa, mai sana'a zai yi sana'a, ma'aikaci zai je wurin aikin shi ya dawo lahiya. Amma muddin babu aminci, to duk wani guri ya baje, ya lalace. Allah ta'ala ka ba mu lahiya. Saboda haka daga cikin manyan al'amurra, mu yi ta addu'a ga wannan ƙasa tamu. Jagororin mu, Allah ta'ala ya shiryar da su, ya zamanto suna tausayin mu, Za su dinga yin ayyuka a cikin abin da zai kasance maslaha ce mai gyara mu ce a addinin mu da duniyar mu. Wannan shine tafarki na magabata. Duk da ake zalunta su, addu'a suke ce Allah ka shirye da su, domin sun ce Allah ka tsine musu, to in sun lalace shikenan abu ya iya lalacewa. Amma in kuna addu'a, Allah ya taimaka, wani mutumin ƙwarai ya buɗe baki daga cikin wanda Allah ke jin roƙon shi ya ce Allah ka shiryar da shugabanninmu, Allah ka sa su zamanto masu tausayi, Allah ka sa su ba mu haƙoƙinmu. In Allah ya karɓa, shikenan an huta. Wannan shine mafita, kuma ba mu da mafita sai wannan. Allah ta'ala ka kawo mana mafita. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa tuba wajibi ne, kuma duk wanda ya tuba daga laifi, kowane irin laifi ne, matsayin wanda bai taɓa yin laifi ba ne a wajen Allah. Wannan hadisi Imam Ibn Majah fitar da shi, Al-Allama Albani ya ce hadisi ne hasan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ya ku bayan Allah, mu ji a jikinmu muna jin falala da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana a cikin waɗannan kwanaki a kuma kowane lokaci. Allah ta'ala shine abin yabo, shine abin godiya, shine abin a jinjina mishi. Allah ta'ala yake cewa duk wata ni'ima da ka waye gari cikinta kake ci, kana sha, ko kana kai kawo, ko kana kwantawa ka tashi, kasancewa daga Allah ne, ba daga kowa ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ku yan uwa musulmi, yana daga cikin alama ta cewa aikinka Allah ya karɓa, ya zamanto ka shuɗe ka ci gaba da aikata wannan aikin alkhairi. Duk wani aikin da ka aikata na alkhairi, babban alama cewa Allah ya karɓa, a ga ka ci gaba da aikata wannan aikin alkhairi, baka yanke baka bari. Saboda haka nan mu yi ƙoƙari mu zamanto abin da muka aikata mu nemi datarwa daga Allah ya karɓa a cikin watan Ramadan, sannan kuma mu ci gaba da aikata ayyuka na da'a. Watan Ramadan ya zamanto makaranta ce mun koya, kuma za mu ci gaba da abin da muka aikata. Kamar gini ne, musamman an ce an daure shedannu, za mu yi wani gini, akwai mai hanawa, sai Allah ya daure shi, sai muka samu muka gina wannan ginin. To bayan wata ya hita an sako shi, in ba mu kula ba, muka dage muka tsare wannan gini, muka ba shi ruwa, aka yi filista mai kyau, aka ɗauki mataki aka tsare, sai ya dawo ya rusa wannan aikin da muka yi da mai asara. Saboda haka nan babba alama duk abin da muka yi na alkhairi a gan mu yanzu gaba gaba, sallolin dare, sallolin rana, ayyukan sadaka, ayyukan ibada, karatun Alkur'ani, zuwa wuraren darasi na tafsiri da sauran wuraren karantarwa wanda mutum zai fahimci addinin shi. Da Allah a samu a ba da lokaci, ko da dan kaɗan ne, ko da a sati sau guda ne ko sau biyu, ko wani nau'i na lokaci mutum ya ba da. Kar a ce an yanke kuma sai wani Ramadan, domin daga cikin mu da mai karatun da wanda ke zuwa wajen karatun, babu wanda ya san zai sake samun wani Ramadan. Allah ta'ala shine mafi sani. To da haka nan dama ce, abin da muka koya mu yi kwadayi domin mu samu mu ci gaba. Ya ku bayan Allah, mu kiyaye salloli biyar na farilla a cikin masallaci, a cikin jama'a, musamman maza. Mu kiyaye azumi na nafilfili ko da azumin farilla ya wuce. Akwai sitti Shawwal wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya azumci Ramadan ya biyo shi da azumi shidda a cikin watan Shawwal, kamar ya azumci shekara ne. Ya ku yan musulmi, mu dage da azumi, musamman wanda Allah ya ba su lahiya da zaman lahiya, azumi wanda yake na nafilfili, kamar azumin ranar Litinin, azumin ranar Alhamis, azumin kwanakin farin wata, ayyamul bid, 13, 14, 15. Mu dage domin dama ce. Wata rana kana so babu lafiya, wata rana ma babu lokaci, wata rana kuma babu maka a duniya din gaba ɗaya. Mu dage da karatun Alkur'ani gwargwadon abin da muka iya, ko sura ɗaya ce, sura biyu, sura uku, izihi guda mutum ya dinga karanta, kada ya kaurace mishi. Mu dage da ambatan Allah, mu shuɗe mu ci gaba da ba da sadaka da zakka da ayyuka na nagarta kowane iri, domin mu wato muna bauta ma Ubangiji ɗaya wanda yana nan kowane lokaci, kuma kowane lokaci yana ganin ayyukanmu a cikin Ramadan da bayan wucewar Ramadan. Ya ku bayan Allah, ka mu daga wato kankantar da ko rena ayyuka na wajibi, musamman kuma ayyuka na filfili, mu bar rena su, mu yi hankali, mu kula cewa lalle zunubi yakan rusa wasu ayyuka, sannan kuma rashin ba da ayyuka na ibada da kuma biyo na filfili, mutum zai iya samun tawaya da ragowa cikin aikin shi, nafila take cika mishi. Saboda haka mu kiyaye farillu, mu kuma matsa da nafilfili, sannan mu nisanci abin zai rusa mu ayyukanmu na daga ayyuka na wato haramci. Ya ku yan musulmi, kada mu zamanto kawai mutumin da ya tinka farkon yini sai da ya kai marece kuma ya koma yana warwarewa ɗaya bayan ɗaya har ya kwance ta baki ɗaya, kaga yayi asara, yayi wahala banza. Allah ka tsare mu. Ya ku yan uwa musulmi, a ƙarshe ƙarshe daga cikin wasiyoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yayi wasiya da waɗancan masu rauni, su ne mata. Mu ji tsoron Allah a cikin al'amuran mata. In ka hi ƙarhin su, Allah ya hi ƙarhin ka. Mu ji tsoron Allah, Allah ne ya mallaka musu, Allah ne ya dora mu akan sai ya ce ya ba mu kiwon su. Saboda haka mu ji tsoron Allah a cikin al'amuran su.
In ka yi abin da ka ga dama, Allah ta'ala baka kai karin shi ba, gagare shi ba. Saboda haka nan mu kyautata musu. Ma'aikin Allah ya ce mu kyautata mu'amala ga mata, musu mu'amala ta alkhairi. Wannan hadisi hadisin Imam Bukhari ne da Imam Muslim. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa mafi alkhairin ku gaba ɗaya shine mafi alkhairin ku a cikin gidan shi. Duk dariyarka, duk sakin huskarka, duk alkhairinka, duk mu'amalarka, in ba kai a cikin gida baka da alkhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Shi yasa ya ce na fi kowa alkhairi, don ya fi kowa mu'amala, yayi wanke wanke, yayi shara, duk abin da baka tunani manzon Allah sallallahu alaihi a cikin gida yana yi. Wannan shine ake so a yi koyi da shi. Ba ka zo ka gumtse ba, ka ga mai huska, ka ga ka yi daci, amma idan ka ta waje ka zamanto kamar wani dan wasan kwaikwayo, kowa kai abokin dare ka ne, amma a cikin gida kamar kana gaba da mutane. Wannan ba shari'a bace, ba kuma sunna bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Al-Allama Albani ya ce hadisi ne ingantacce, wato yuhtajju bihi. Ya ku mata, ku yi tsoron Allah, kuma ku riƙi gidajen zaman ku, gidan aure, wato ku riƙe shi matsayin ibada. Duk wata wahala, duk kunci, duk samu, duk rishi, a yi haƙuri. Sai abin da ba zai yi a yi haƙuri ba, sai a kai al'amarin zuwa ga magabata. Ma'aikin Allah yake cewa idan mace ta tsare sallolin ta biyar na farilla, ta yi azumin Ramadan, ta kiyaye mutuncinta, ta yi da'a ga mijinta, idan an zo lahira za a ce ki taka tiryan tiryan ki shiga aljanna Allah ta inda yake so daga cikin kohohi guda takwas. Allah tabaraka wa ta'ala ka dace da mu. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi, Al-Allama Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Ya ku yan uwa musulmi, wato a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mu sosai akan al'amarin da ya shafi kyautata ma iyali. Lalle lalle mu zamanto masu kyautata ma iyali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin, ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tahirin, warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin wa 'anis sahabati ajma'in wa 'anit tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bimannika wa ihsanik ya arhamar rahimin. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وأعده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية وأمن وأمان. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا من كيد الكائدين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واهم حوزة الدين واجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اكتب لبلادنا وبلاد المسلمين الأمن والأمان والعزة والرخاء. اللهم انصرنا على من بغى علينا. أنت حسبنا ونعم الوكيل، أنت حسبنا ونعم الوكيل، أنت حسبنا ونعم الوكيل. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا وأمننا بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نهره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين يا سميع الدعاء. اللهم أرنا بأعدائنا عجائب قدرتك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعلهم عبرة للمعتبرين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وانصر جنودنا وأيد بالحق أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعلهم في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka ba mu aminci da amana. Allah ta'ala ka buɗe mana ƙofofin arziki da albarka. Allah ta'ala duk wanda ke bisa wata hanya ta neman abinci, Allah ta'ala ka buɗe mishi ta, ka sa albarka ciki. Ka sa wannan neman abinci, Allah tabaraka wa ta'ala, ya zamanto wato albarka ne ta rayuwar shi da kuma bayan mutuwa. Wanda bai da wata hanyar neman abinci, Allah ta'ala ka ba su hanyoyin neman abinci. Allah ta'ala ka nuna mana, ka shiryar da mu zuwa abin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Ya Allah ta'ala ka rayar da mu kyakkyawar rayuwa, ka mana kyakkyawan makoma, ka saka mana da aljanna. Ayyukan da aka gabatar da su a cikin wannan wata, Allah ta'ala ka sani, ko aiki na dukiya, ko aiki na ilimi, ko aiki na lokaci, ko aiki na ƙarfi, ko wani irin aiki da aka yi dan kai ya Allah, Allah ka karɓa, Allah ka linka, Allah ka sa ya zamanto sanadin tsira duniyar mu da lahirar mu. Allah ta'ala dukkanin bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Abinda muke neman tsari Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin shi. Ya Allah ba dan halin mu ba, Allah ba mu sani ba kai ka sani, ba mu iyawa kai ka iya, ba mu da ƙarfi kai ke da ƙarfi. Allah duk wanda ke shirya makirci ko a addinin mu Ko a rayuwar mu ta yau da gobe, Allah ta'ala ka fi ƙarfin shi. Allah ka mana maganin shi. Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka kare mana iyalin mu, ka kare mana kawukan mu, ka kare mana dukiyoyin mu, ka kare mana gidajen mu da ƙasar mu, ka kare mu addinin mu, ka kare mu aqidar mu, ka kare mu mutuncin mu, ka kare mana 'ya'yan mu ƙanana maza da mata da kuma manyan su baki ɗaya, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر اللهم عبادك الموحدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.